الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau ranar Talata, 22 ga watan Jumadal Akhira, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 12, miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 509 a shafi na 221, layin ƙarshe a shafin, kalmomin ƙarshe na shafin guda uku a layin ƙarshe ɗin. To muna nan muna magana kan babin wakilci, wani ya wakilta ka ko ka wakilta wani a abin da ke iya ɗaukan wakilci ɗin. To bayan al'imam Khalil, Allah ya ji kansa, ya faɗi wani abin da ke wakilci ke inganta da shi da kuma misalan abubuwan da ake wakilci. To ya gangaro sigar yadda ake wakilci. To shi ne ke cewa wakilcin kada ba kawai ya ce na wakilta ka ba, sai ya ce ya fawwala masa komai gashi nan. To shi ne sai ya ci gaba ce wa takhassasa wa taqayyada bil urf. To lafazin wakili wanda ya wakilta wani, to lafazinsa in ya zama amin ne ga Mamman lafazi ko ya itilaƙinsa bai masa sasari ba, to urfi, al'ada na iya khassase wannan lafazi ko ya ma lafazin sasari ya ƙayyade shi. To wanda dai misali ne zai warware, saboda lafazozi na haka ake ya umumi, ya lafazin shi gamamman lafazi ne, amma al'ada idan mutum ya ji wannan lafazin, al'ada na khassase shi. Ka misali, mutum ne yana dabbobi, akwai shanu, akwai awaki, akwai raƙuma, sai ya ce kai je kama dabba ɗaya ka sayar man a kasuwa yau. To lafazin dabba ya game akuya dabba ne, saniya dabba ne, raƙumi dabba ne, jaki ma dabba ne, doki ma dabba ne, ko da akwai su. To sai wannan sai urfi ya khassase, ma'ana a al'ada. Amma al'adar su idan mutum ya ce dabba, to yana nufin akuya. To akuyar zai je kama, ba kowace dabba ba. Shine urfi din yana khassasewa, yana ƙayyadewa. Idan ya ce kai je ka masaran nan ka auna wani abu ka je ka siyar, kaga bai ƙayyade shi da kwano nawa ba ne. To amma al'ada zai iya ƙayyade shi. Dole aka ce a je a buhu a auna, baka aunin sama da rabin buhu misali. To idan ya tashi kwano 10 zai auna ko 20, ba zai wuce rabin buhu ba idan al'ada haka ake yi. To shi ne abin da ke nufi, duk wanda ya baka saƙo, to in akwai urfin wannan gurin ko wannan al'adan, sai ya ƙayyade wannan wakilci ɗin. Naka fala ya adu, to shi wakili ba zai tsallake abin da al'ada ta ƙayyade ba ko ta hassase. Ma'ana idan wakili shi ya fawwala masa, wanda ya wakilta shi ya fawwala masa sai da abun ko hidiman abun, to ba zai tsallake inda ƙa'ida na wannan wakilcin wannan abun yake bai wani abu, ba zai wuce iyaka ba. Illa ala bai'in, sai in misali ne idan ya ce ma ciniki ne, sai ce na wakilta ka je ka saida min abu kaza, ko kuma je ka siyo min abu kaza. To a nan falahu talabu samani wa qabduhu. To.
To a nan kawai ce mai ya je ya saida, bai ce je in ya sai shi zai karɓi kuɗin ba. Ni zai iya yawa mutum ya wakilta ka ya ce ka saida mun, ka je ka saida kaza ko ka nemo mai siya ku ciniki. Amma ya ce maka, ya ce ba kai za ka anshi kuɗin ba, wani zai tura, ko kuma ya ce in cinikin kun daidaita ya kaya, to account za a turo min, kuma ka kira ni zan turo account ɗin a lokacin. To kun ga bai ce a shi kuɗi ba. Ko kuma misali zai ƙulla ciniki ne, duk da zai bambance mana guda biyu, ko kuma cinikin ne zai je zai sai da kayan, a zai siyo ne, ya ce je ka siyo min kaza, amma kuma bai ba shi kuɗin ba, ya je ya siya. In an siya shi zai ba da kuɗin da kanshi, shi nashi zai siya ne ba ba da kuɗi ba. To shi ne ke cewa amma a nan idan mai wakiltawa ya wakilta wani ce je ka siya ko ka siyar, to nan idan ya siya, ya je siya, to wanda ya sai abin da gurin shi zai nemi shi ci to ba ne kaya, zai nemi wakili ne da ya ba da kaya ba wanda ya wakilto shi ba. Haka ma idan saye ne, idan ya siya, to wanda ya sai da kayan zai ce wakili ba ni kuɗi na, ba zai je ya nemi kuɗin wajen wanda ya wakilto shi ba, in ma har ya san wakilci ne. To shine yake cewa falahu talabu saman wa qabduhu. To duk da an ce mai je ya saida ne, ba a ce ya karɓi kuɗi ko ya karɓi ko ya ba da kayan kuɗi ba, to shi zai nemi kuɗin, kuma shi na karɓa ne shi zai karɓa. A wushtira falahu qabdul mabi. Haka nan ma idan aka ce mai je ka siyo abu kaza, aka wakilta shi, to idan ya je ya siyan, to wani lafazin ya siya din ya haɗo har da karɓowa kuma da karɓan abin, sai in mai siyan ne ya ƙayyade shi da haka, a sai dai in wanda ya wakilta shi ne ya ƙayyade shi ce kai siyowa sayarwa kawai za ka yi, kuɗin ni zan zo in karɓa, ko kuma sai ciniki za ka je ka saida ne, in an yi cinikin ni zan zo an shi kuɗin. To amma in bai haka ba, to duk mai wakili zai wannan, in ya saida an so kuɗin, in sayowa ne ya biya kuɗin, to ya an so kayan. Allah ya sa nan fahimci Hausa. Waratul mabi, haka nan ma mai da aibu duk ya ƙunshi wakilcinsa. Idan ya ce masa je ka siyo man kaza, to da ya siyo sai ga abun, sai ya ga abun da aibu, to ba zai dawo ma wanda ya wakilta shi ya ce to yanzu ma na siyo abu sai da zo hanya na tadda da aibu, da haka je ka maida musu abun su in bai ma ba, ko kuma in ka wakilta ni ko mai da aibu in koma. A'a, a nan inda ya ce ma ya wakilta ka je ka siyo, to in ka tadda aibu, to dina daga cikin wakilcin da aka ɗaura maka mai da wannan aibu ka an so a gyara. In lam yu'ayyinuhu muwakkiluhu, an ba shi wanda ya wakilta shi ya ayyana masa abun ba, in ya nuna abu ya ce je ga wancan abun, ya nuna shi da hannu, ka sayo man, to idan ya je siya, to dama yana daga cikin wakilci shi ya karɓo. Idan ya karɓo abun na da aibu, ba shi cikin wakilci sai mai da wannan aibu. Wannan ya ce siyo masa, gashi kuma ya siyo masa. Na kan ya ga da aibu shi zai koma da kan shi cewa wannan kayan da ku sai da wakili na yana da aibu. Wa tuliba bi thamanin wa musmanin ma lam yusarrih bil bara'a. To duk ga bayan da nake ci can a baya yanzu ya kawo. Shi wakili shi ake nema da ya biya kuɗi in saye aka turo shi yayi, wa musman da kayan kuɗi in an turo shi ya sai da wani abu ne. In an siya to za a ce kawo kayan, idan na siye ne ya siya za a ce to ba da kuɗi. Malam yusarrih bil bara'a, matukan wanda ya wakilta shi bai sarraha masa ƙarar ba cewa bil bara'a kai ba ruwan kai, saidawa ne kawai naka ko sayowa ne naka, amma karɓa ko ba da kuɗi ba naka ba ne. To shikenan. Kamar ina ce ka bi ka ba asani ko ka ba asani fulanun litabi'ahu, idan ya wakili wanda ya wakilta shi ya tura shi, shi saidawa ne, saye ne kawai zai yi, To in ya zo sai ce to wane, tuna ba ce karɓa ba kawai biya, ce wane ne ya turo ni ka saida masa da kaza. Ya ce to na saida masa akan kaza, ko kuma na saida masa yadda ya ce din. To shi kenan, ya gama nashi wakilci, ya kulla ciniki, ciniki ya kulla, ya kulli, sai ya tafi. La li ashtariya minka, a abadda inda ya ce wane ne ya turo ni, wannan ya turo ni in saida maka da kaza. To wannan zai iya kawo, to gashi wannan ya ce kawo maka wannan abun ka siya, ya ce to na siya. To shi na shi kenan kawai ya kawo an siya, kuɗi ba zai zo ya anshi abun shi kila. Amma badda inda ya ce li ashtariya minka, wane ya ce in zo in siya da in sai kaza gurinka. To idan aka gama ya siya, to sai ka ba da kuɗi, ba za ka zo ka ce shi zai zo ya biya ba. Sai dai in kila ko da sanayya ko da wani abu makamancin haka, in ba haka ba sai fa wannan ya shiga. Wannan ya turo ni sai wani abun gurin ka, to idan ya siya sai ya ba da kuɗi, ba zai ce ba a turo shi da kuɗi ba. Wabil uhuda malam ya'lam, haka nan a abin da ya shafi uhuda, abin in akwai yana da lamani ko biya ko waye ko makamanta haka, ko asararsa ko uhuda ne, dangin su garanti. To wabil uhuda malam ya'lam, matukan mai siyarwan ko mai siyan bai san shi wakili ba ne. Idan aka wakilta mutum a kan siyan kaya, to shi wakilin shi ke da uhuda. In akwai wata damuwa da kayan ko wani abu, shi zai dawo. Matukan ba an san shi wakili ba ne, an san shi wakili ne, to za a iya koma wajen wanda ya wakilto shi in kayan na da matsala ko kuma in akwai matsala a kuɗin saye ɗin. Wata ayyana fil mutlaq naqadul baladi. To idan aka wakilta mutum, aka ce ka je ka sai da kaza, kawai aka ce masa, ko ya wakilta shi ya ce je ka siyo man abu na 1000, ya ce na 1000. To wannan dubun dubu wata irin dubu? To kuɗin garin shi ya ayyana, ma'ana ₦1000 kenan. Yayin da mutane zai tura shi ya ce na 1000 za ka siyo man, ba za a zo a lissafin abin da ba kuɗin ƙasar ba ko kuɗin garin ba. To ma'ana sai a yi to naira kenan ake nufi, da naira zai je ya biya ko ya siya. Wallahi ku bi haka ma idan ya ce je ka siyo man kaza, to a cikin ma'anar wakilcin za ka je ka siyo man abin da ya dace da shi ne. Misali ya ce je ka siyo man tufafin da zai ishe ni, riga da wando da babban riga. To za ka je ka siyo masa adadin yadin da zai ishe shi ne, shi ne ma'anar wakilcin, sannan kuma wanda ya dace da matsayinsa da level ɗin da yake. Illa an yi samiyar sama da sai in ya ambaci kuɗi. In ya ce je ka siyo min tufafi na 50,000, to ya ƙayyade ka kenan. Wannan na 50,000 ɗin shi za ka siyo, ya dace da shi, zai ishe shi ko ba zai ishe shi ba, na abin da ya faɗi kenan. Illa an yi samiyar sama na fataraddudun, don akwai taraddudun malamai cewa to idan ya ce ya ambaci kuɗi, to na daidai kuɗin nashi za ka siyo wani, ko har yanzu dai sai ka siyo abin da ya dace ɗin da shi. Wa samanul misli da sannan kuma idan ya ce ka je ka siyo masa wani abu, to za ka je a cinikinka za ka yi ƙoƙari ya zamanto abun bai wuce kuɗin tamkar da wannan abun ba, ba ka je kai masa a ringizo ba. Shine wa samanul misli, ya zamanto abun bai wuce kuɗin da ya dace da wannan abun ba. Wa illa idan mutum ya je ya yi a ringizo, ya je siyo abun sama da yadda kuɗin abun ya bari aka ƙware shi, ko ya je ya cika kuɗi, To khuyira, za a ba mai wakilin wanda ya wakilta shi zaɓi, ko ya ansa haka ne ya haƙuri ya zartar da mu'amalar, ko ya ce a maida bai siya ba. Ka fulusin, kamar inda da ya tura shi ya sai abun, ya sai da abun da ya tura shi, kawai sai an so masa sulalla kuɗin ƙarfe. To zai iya cewa bai dawo ba, za a taro masa sulalla ta bai dawo, wanda ya wakilta zai iya cewa bai dawo. Illa ma sha'anahu zalika bi sifati, sai in abin da ya tura a siyar sha'aninsa a ɗabi'an abun da sulalla ake biya saboda bai da wani yawa ko daraja da sai an biya da naira. To wannan da inda ake amfani da irin wa'annan abubuwan kenan na sulalla. Kila misali yanzu a ce mutum ya je ya sai da kayan, ya ba da kayan da sun kai miliyan 1 fulota a saida, kawai a tattaro musu yan naira biyar biyar da yan naira goma goma, kwali guda a ce shi ne miliyan ɗinsa kuɗinsa. Ai ko irga ya ishe shi, zai ce shi bai koma musu da kuɗinsu, ban san waɗannan, ya halasta. Amma idan ɗan abin da bai wuce naira 500 ba ne ko 300 aka tara maka yan naira biyar biyar ko naira goma goma, sai ka sa aljihu kai ta sadaka da kyauta. Ka sarfi zabin bi fidda illa an yakuna sha'anu shi ma. Haka nan kamar mutum ka tura shi ka ce zai maka salami, sai ka bashi dala, kawai sai je da ya tashi wanda zai ba, kawai sai canza sai ba shi naira, sai ba naira. Da Allah ka je ka ba ka kai mu ga dala 1000, ka ba wani ya je ya mana salami, ko ka samu wanda zai yi mana salamin siyo mana kaya iri kaza, ku shirya lokacin da zai kawo. Kawai da ya tashi kawai sai ya je canza kuɗin a naira ya bayar. To wanda ya tura shi na da zaɓi, ya ga dama ya ci a bai yadda ba, ko kuma aka san haka ya ba shi naira ne ya je juya dala, shi da canjin zinare da azurfa. Illa ne kuna sha'an, sai abin haka ake yi masa a al'ada, in an ba da dala, in an tashi zuwa a naira ake canzawa a ba mutum ya tafi. To shi kenan sai in yayi haka din yayi. Wa ka mukhalafati mushtaran uyyina aw suqan aw zamanan aw bai'i bi aqalli aw ishtira'i bi akthara kathiran. Yake cewa haka nan ma me wanda ya wakilta yana da zaɓi idan aka saba masa abin da ya ayyana a siyo. In ya ce a je a siyo masa kaza ne ya ayyana, to in aka je aka siyo masa wanda ba shi ba, to yana da zaɓin ya ce bai yarda ba a maida. Ma'ana shi galibi wakili yana tsayawa inda aka ce ya tsaya ne, ko ka kira ka ce ga abin da ke faruwa sai a canza wakilci. Aw suƙan ko kasuwa, ya ce kasuwan Janguza za ka je ka siyo min kayan miya, da ya tashi kawai sai ya tafi Yan Kaba, to zai iya cewa ka maida, ya saba. Au zamanin ko lokacin da ya ce da safe za ka so safe ta fi sauƙi, ko fa an fi samun mai kyau, ko ranar kaza ko lokaci kaza, da ya tashi sai ya saba. To wanda ya wakilta yana da damar ya ce a'a. Aw bai'i bi aqal, ko je sai da masa abun da ƙasa da abun da ake sai da abun. Abu ne zai 10,000, ya je kawai sai da shi 6,500, ya dawo masa da kuɗinsa. An rage da yawa, ya fi ɗaya bisa uku ba. Zai ce mu koma. A wishtira'i bi aksara kasiran, ko kuma ya tura shi ya siyo, ya siyo masa abun da sama da kuɗinsa da yawa, ƙarin ya yawa. Abin da bai wuce 10,000 aka je aka kawo ma aka ce 15,000 aka siyo. Shi kuma 10,000 ya ce aka cika samun 5,000, ko aka siyo mai a 15,000 aka dawo mai da canji. To zai iya cewa a koma. Illa ka dinarai ne fi 40, sai idan kamar dinare biyu ne aka ƙara abu ne a 40, ma'ana abun dinare 40 ne ya bayar a siyo, aka yi mai ciko da dinare 2, to wannan ɗan ƙanƙani ne babu yawa. Ma'ana dai a al'adance ɗan ƙarin da an san ba zai mai siyan wanda ya wakilta ba zai irin wannan ba, sai ya masa, ko da ba wayan da za a kira shi a faɗi masa.
An tura sai abun 100,000 ne, ana koma irin wannan tashe-tashen an ƙara wajen 5,000 akan abu. Kaga ai ba a dawo ba, an yi tafiyayya, sai ka ɗan cika sa masa. To wannan ba zai ci shi bai yadda ba a maida, zai cika sa, babu yawa ɗan ƙarin. Wasu duka fi daf'i ma, kuma za a gaskanta shi idan shi wanda ya ƙa'e ɗan ƙarin da bai da yawa ya ce an ƙara ma kaza, to ba za a ƙareta shi ba, za a karɓi maganarsa. Wa in sallama malam ya ɗul, matukan ko da ya riga ya bashi kayan bai faɗi masa ba, matukan ba a samu intabal ba tsakanin lokacin. Misali sai shekaran jiya ya faru, sai yanzu ta kai kayan nan fa na ƙara, an samu ƙarin 2,000 da kawai kita ne, ina baka 2,000 zaka ci kaso. To in kwana 2 ya yi tsawo ba za a gaskanta shi ba. An gane? Amma in bai bayar ba ko kwana nawa ne yana gurin, sai yanzu ya dawo ya ce to ga yadda aka same shi, to ɗan ƙarin bai da yawa, za a gaskata shi. Amma idan ya riga ya miƙa sai kuma bai faɗi ƙarin ɗan ƙarin ba, sai bayan wani lokaci da ya tsawaita, to ba za a karɓi maganarsa ba. Allah ka amfani da mu. A haƙuri, ina ta neman gurin dakatawa ne, gashi na samu dai mai ɗan dama dama. Tattauna suna yawan tambayar haka ran kalla, idan mutum an tura shi ya je siyo kaza, sai aka kalli alfarmansa ko alaƙarsa aka yi masa ragi, to ragin nawa ne ne? Na wanda ya wakilta ka, na wanda aka wakilta ka. To za ka zo ka yi masa bayani an samu ragi, ai kai amini ne, in an ƙwace kuɗin, kuɗinsa a ƙwace, to me naka na cin riba? Da amma akwai tambaya sai a ɗaya.
Akan makalla.
Na'am.
To mutum.